Tuni jijiyoyin wuya suka fara tashi a shafukan sada zumunta dangane da ƙarin kuɗin kira da na data da kamfanonin sadarwa a Najeriya ke dab da aiwatarwa. Wasu na ganin da yawa daga cikin 'yan Najeriya za su fuskanci babban ƙalubale wajen siyan data da kuma katin waya da sauran ayyukan biyan buƙata na sadarwa. Biyo bayan amincewar gwamnatin Najeriya ga kamfanonin sadarwa su yi ƙarin kaso 50 na kuɗaɗen. To sai dai wani abin mamaki shine yadda wasu a shafukan na sada zumunta suka bayyana cewa wasu kamfanonin fa tuni har sun fara ƙaddamar da wannan ƙarin. Amma fa ba ma ƙarin kashi 50 ba ne kaɗai, ƙari ne har na kaso 200. Idan kana siyan gigabyte 15 na data a baya kan naira 2,000, to yanzu fa ka tabbatar da cewa sai ka cire naira ɗai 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 har 6,000 kafin samun wannan datan. Sai dai a nata ɓangaren, biyo bayan wani ƙudiri na gaggawa da kuma muhimmanci ga ƙasa da ɗan majalisa mai wakiltar Oboku Ofoji ya gabatar, Majalisar Wakilan Najeriya a ranar Talatar nan ta buƙaci a dakatar da ƙarin harajin kashi 50 ɗin na kuɗin kiran da sauransu. Majalisar ta kuma yi Allah wadai da rashin ingantaccen network daga kamfanonin sadarwa tare da dagewa akan lallai-lallai bai kamata a yi wannan ƙarin ba har sai ayyukan sadarwa sun inganta, baya ga halin talauci da kuma ƙunci da 'yan ƙasar ke ciki, kamar da rahotanni suka nuna. Idan har wannan ƙarin ya tabbata, ina makomar wasu 'yan Najeriya, musamman waɗanda rayuwarsu ta fi karkata ga shafukan sada zumunta?
DW Hausa Hausa.